من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 16, 17 ko? Muna 17 ga watan Sha'aban, wata na takwas daga cikin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na littafin tawassul, at-tawassulu wa anwa'uhu wa ahkamuhu. At-tawassulu anwa'uhu wa ahkamuhu. Littafin Sheikh Muhammadu Nasiruddin Al-Albani, wanda yake bayanin tawassuli, wato haƙiƙanin tawassuli da kuma tawassuli wanda yake na shari'a da wanda ba na shari'a ba. To yau insha Allah yau ne za mu fara shiga littafin al-fasl al-awwal, fasali na farko. Fasali na farko. At-tawassul fil lughati wal qur'ani. Mi an ma'anar tawassuli a lugance, a lugar larabci, me ake nuhi da at-tawassul? Wal qur'an, kuma da menene ma'anar tawassuli a littafin Allah a al-Qur'an? Mi an ma'anar tawassul a lugar larabci, kuma menene tawassuli a al-Qur'ani? Mala ya ce ma'anar tawassuli fi lugatil arabi, abin da an ma'anar tawassuli ga lugar larabawa, ga lugar larabawa, abin da an ma'anar tawassuli nan shine malam zai mana bayani me an ma'anar tawassul ga lugar larabawa, kamin a kai ga bayanin ma'anar shi a shari'ance. Malam ya ce wa qabla al-khawdi fi hadha al-mawdu'i bi tafsilin uhibbu an ulaffita an-nazara ila sababin hamin min asbab su'i fahmi kathirin min an-nas li ma'ana at-tawassul. Mala ya ce to kamin kutsawa, wa qabla al-khawdi, kamin kutsawa, kamin tsunduma, fi hadha al-mawdu'i, a wannan mawdu'i wanda ake magana shine mawdu'in tawassul. To kamin shiga cikin mawdu'in bi tafsilin, da bayanin shi kwatta filla, kamin a shiga a cikin wannan mawdu'i da bayanin shi rarrabe, tafsil kwatta filla, to kamin sannan mala ya ce uhibbu, An ulaffita nazara, ina son in waiwayo da nazari, ina son in juyo da nazarin mutane ila sababin hamin, zuwa ga wani sababi babba mai muhimmanci, min asbabi su'i fahmi kasirin minan nasi li ma'anar tawassul, wanda yake yana daga cikin sababban mummuna fahimta na zayyawa daga cikin mutane, mummuna fahimta wadda sun kai li ma'anar tawassul, ga ma'anar tawassul. Wai me ya kawo ma mutane da yawa ba su fahimci ma'anar tawassul ba? Me ya kawo ma mutane da yawa suka yi mummuna fahimta ga ma'anar tawassul? To kamin shiga cikin karatun tawassulin ba da bayanin shi kwata filla, ina so in jayo hankalin mutane, in waiwayar da tunaninsu, su waiwayo zuwa ga wani babban sababi mai muhimmanci daga cikin sababban mummuna fahimtar da zai yawa sun kai daga cikin mutane don kai ga ma'anar tawassul. Mutane da yawa ba su fahimci ma'anar tawassul ba, kuma wani abu ne wanda yake babba, akwai wani sababi babba wanda ya sa ba su fahimci ma'anar ba, sun kai mai mummuna fahimta, sun kai mai mummuna fahimta. To wannan sababin ne mala ya ce ina so in juyo da hankalin mutane da tunaninsu zuwa gare shi don su gane shi. Wa tawassu'ihim fihi, da kuma lilwanta wasu a ciki, yadda sun ka faɗaɗa ma'anar, sun ka faɗaɗa ma'anar har sun ka hurce wuri ga abin da yake shine hakikanin tawassuli, sun ka hurce wuri. Wa idkhalihim fihi ma laysa minhu, da shigar wasu abin da baya ciki. Wani abin da suka ce ma tawassuli ba tawassulin ba ne, sun shigo da abubuwan da suke ba ma tawassulin ba ne. In kaga haka nan ko me ke kawo haka nan? Rashin fahimta. Ka shigar da abin da ba sunna ba cikin sunna, ba ka fahimci sunna ba. Ka shigo da abin da ba musulunci ba cikin musulunci, ba ka fahimci musulunci ba. Abin da duk ka fahimta to za ka tsaya da shi yadda yake. Abin da ka ga duk kana ƙara wasu abubuwa ciki, to abin abba ka fahimta ba. Kaga rashin fahimtar su ga ma'anar tawassuli shi ya kawo sun ka faɗaɗa a ciki, har suka shigar da abin da ba ciki ba tawassulin ba ne, sun ka sa cikin tawassuli. Kuma su in suna yi ganin suka tawassuli na suka yi. Wa zalika huwa adamu fahimihim li ma'anahu. Abin da ya kawo wannan akwai rashin fahimtar ma'anar shi al-lughawi, ma'anar shi ta lugar larabci, ba su gane ma'anar shi ta lugar larabci ba. Sannan wato wa adamu ma'arifatihim bi dilalatihi al-asliya, sannan kuma da rashin fahimtar su, ba su san abin da tawassuli yake nunawa ba a asalance. Me a asalin abin da tawassuli yake nuna ba su sani ba, ba su sani ba. Mala ce zalika anna lafzata tawassul, mala ce wannan wato lafazin tawassul, shi kalmar tawassul din, kalmar nan ta at-tawassul, lafzatun arabiyyatun asliyatun, ai wata lafazi ce, wata kalma ce ta larabci, ai ta asali, wata kalma ce ta larabci wadda take tana da asalinta. Waradat fil Qur'an was sunnah wa kalamil arab. Kuma wannan kalma ta tawassul ta tusgo a alqur'ani, Ta tuzgo a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta tuzgo a maganar Larabawa. Akwai ta a Alƙur'an, akwai ta ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ta a cikin maganar Larabawa. Min shi'irin wa nasarin, maganganun Larabawa tun daga waƙa har bisa ga abin da ba waƙa ba, nasar. Dama maganar Larabawa ta kasu kashi biyu, shi'ir wa nasar. To duka ana samun tawassul, kalmar tawassul a ciki. Wa qar'ana biha wa qar'uniya biha at-taqarrub ila al-matlubi. Da yawa abin da ake nuhi da ita at-tawassul shine at-taqarrub ila al-matlub, neman kusanta zuwa ga buƙatarka. At-taqarrub ila al-matlub. Shi yasa mun karanto can a cikin littafin da muka gama karatu, ma'anar tawassul kamar ga Qatada ya fassara at-tawassul bi ma'ana at-taqarrub. At-taqarrub kenan, ma'anar tawassul shine at-taqarrub, at-taqarrub ila al-matlubi. Wannan ana magana akan lugar Larabcin, neman kusanta zuwa ga buƙatarka, al-matlub, abin da kake nema. To duk matakin da za ka bi don ka cimma wannan buƙatar taka, to shi aka ce ma at-tawassul. Wa tawassul ilaihi bi ragabatin, da neman saduwa. Kaga at-tawassul mai sinun daban, at-tawassul wanda ke da sadun daban. At-tawassul mai sinu shine ma'anar taqarrub. At-tawassul mai sadu shi ko shine ma'anar wato neman saduwa. Wasala ya sadu, wasala, tawassala ya nemi saduwa. Amma tawassul ya nemi kusanta ga buƙatar shi. Da ragabatin, ta kwaɗai, ta hanyar kwaɗayi, kwaɗayin da za ka yi don ka cimma wannan abin, ka sadu da shi, ka kai gare shi. Qala Ibn al-Asir, Ibn Asir ya faɗa fin Nihayati, a cikin An-Nihaya, cikin littafin An-Nihaya, ya ce alwasilu arragibu wal wasilatu alqurba wal wasila. Wato yake cewa alwasilu, wanda aka ce ma alwasilu mai sinu, arragibu mai kwaɗayi, wanda kaɗa kwaɗayin wani abu ya kaso ya cimma wannan abin. Wal wasila, abin da aka ce ma alwasila shine alqurba. Wabtaghu ilaihi alwasila, ku nemi kusanta zuwa ga Allah. Wallazina yad'una min duni wa yabtaguna ila rabbihim alwasila, yabtaguna ila rabbihim alwasila, suna neman kusanta zuwa ga ubangijinsu, wasila, suna neman kusanta zuwa ga ubangijinsu. Ayyuhum aqrab, wane ne zai samun kusanta? Kaga qurba da wasila guda abu guda ne. Wal wasida, haka kuma wasida, abin da an wasiɗa tsakaninka da abin da kaka buƙata, wanda in ka yi shi ko kan nemi ka bi ta hannun shi ka cimma wannan buƙatar, shi ma ana ce mishi wasila. Alwasila, alqurba, ko alwasila, alwasida. Wa wasiɗa ka kamin ka kai ga buƙatar nan, ana ce mishi wasila. Ko mina na za ka yi wanda zai kusantar da kai ga buƙatar nan, ana ce mishi alwasila.
Kenan alwasila ana cewa alqurba, kuma ana cewa alwasila alwasida. Wama yutawassalu bihi ila shay'i, da abin da aka saduwa da shi, ana neman saduwa da wannan abin zuwa ga wani abu wanda kaka so ka samu. Wama yutawassalu bihi ila shay'i, da abin da ake neman saduwa da wannan abin da ake neman saduwa ila shay'i zuwa ga abin da wani abu wanda aka so a samu. Wa yutaqarrabu bihi, kuma a nemi kusanta da shi abin da za ka yi don ka samu kusanta da wannan abin zuwa ga wannan buƙatar taka. Wannan wasila mala ya ce wa jam'uha wasa'il. Wasa'il shine jam'in wasila. Ana cewa wasa'ilut ta'alimi, wasa'ilut ta'alim, wasa'il na karantarwa, wanda ya shafi in marubuci kake, allin da za ka yi rubutu da shi, da allon da za ka rubuta a kan shi, da menene dai abubuwan nan da za ka amfani da su wajen ka fahimtar da mutane, sai a ce wasa'ilut ta'alim. Wasa'ilut ta'alim, kaga wasa'ilu jam'i ne na wasila. In masassaƙi kake, kana da wasa'ilu naka waɗanda ka amfani da su, irin gizagonka, irin zartonka, irin sauransu, su kuma duk wasa'ilu ne na wannan aikin naka, kayan aikinka. Qala al-Fayruz, Fayruz Abadi ya ce fil qamusi, cikin qamusu na luga, ya ce wasala ila Allah ta'ala tawsilan amila amalan taqarraba bihi ilayhi katawassal. Yace wasala wanda ke mudha'afi, wasala mai shadda, ila Allah, ana cewa wasala ila Allah, ma'ana ya nemi kusanta ga Allah. Wasala ila Allah, ya nemi kusanta ga Allah, tunda ma'anar tawassul at-taqarrub ko kun ga wasala ila Allah ta'ala, ya nemi kusanta zuwa ga Allah, ma'ana taqarraba. Tawsilan shine masdarin shi, wasala tawsil. Amila ma'anar shi ya aikata amalan wani aiki taqarraba bihi ilaihi, wanda ya nemi kusanta ga Allah da wannan aikin. Ya yi aikin da ya nemi kusanta, kamar sadaka, kamar sallah, kamar azumi, kamar dai sauran ayyuka waɗanda ana samun kusanta zuwa ga Allah da su. To ya aikata irin waɗannan ayyukan. Ka tawassal daidai yake da tawassal, da wassala da tawassal ma'anarsu guda. Duk abin da an ma'anar shi ya yi wani aiki na ƙwarai wanda ka kusantar da shi ga Allah, sai a ce wassala ko a ce tawassala. Kun gane ko? Wa qala Ibn Faris, Ibn Faris ya ce fi Mu'jamil Maqayis, cikin Mu'jamil Maqayis ya ce alwasilatu ar-ragaba. Abinda aka ce ma alwasila shine ar-ragaba, buƙata, wa talabu, da neman abu. Yuqalu, ana cewa wasala, ba wasala ba, ba wancan wasala ba. Ana cewa wasala idza ragiba, in yayi buƙata sai a ce wasala, kaga yayi buƙata kenan. Wal wasilu, wanda aka ce ma alwasilu ismul fa'il nashi arragibu, mai kwadai da buƙata zuwa ila Allah, zuwa ga Allah, wanda ke kwadai zuwa ga Allah azza wa jalla. Wa huwa fi qawli Labid, akwai cikin maganar Labid, wani mawaki daga cikin mawaka, ya ce aran nasa la yadaruna ma qadaru amrihim bala kullu dhi dinin ila Allah wasilu. Yace aran nasa, ina ganin mutane, la yadaruna, ba su san ma qadaru amrihim, abin da a gwargwadon al'amarin su ba da daraja al'amarin su. Bala kullu dhi dinin, dukkan mai abocin addini, ilallahi wasilu, mai buƙata ne zuwa ga Allah, yana da kwaɗayi, wani abu yaka kwaɗayi ga Allah.
Duk mai addini wata buƙata a gare shi ga Allah, wani abu yaka kwaɗayi ya samu ga Allah, in ma samun gafarar Allah ko samun kuma kariya daga azabar Allah. Duk mai addini. Bala kullu dhi dinin ila Allah wasilu, ka kuma ce ila Allah ragibu, kaga wasilu ma'anar ragib. Kowane ma'abocin addini wani abu yaka kwaɗayi buƙata a gare ga Allah, shi yasa ke addini. Aikin nan da yake na addini wani abu ne wanda yake yi wanda yaka son ya kusanta zuwa ga Allah, ya samu wata buƙata ga Allah. Kaga kenan gaba ɗayan addini duka tawassul ne. Wa qala ar-Ragib al-Asfahani fil Mufradati. Ar-Ragib al-Asfahani ya faɗa cikin littafin shi waɗanda yake rubuta al-Mufradat da kalmomi da ma'anoninsu. Yace al-wasilatu at-tawassul. Abinda a ma'anar wasilatu shine at-tawassul ila Allah ila shay'i, neman saduwa ga abu bi ragabatin da kwaɗayi ga wannan abin. Duka wannan malam yana magana akan lugar Larabci shi. Wa hiya akhassu min alwasila, ta hi zama keɓanci bisa ga alwasila. Wato kenan alwasila a amu min alwasila. Wanga wasila mai sadu yana da bambanci da wancan wasila mai sinu. Wasila mai sinu shine kwaɗayi zuwa ga abu. Ya hi zama a hassu min alwasila mai sadu, saboda wanga mai sadu litadammuni hal ma'ana ar-ragaba, saboda ita wasila mai sinu ta ƙunshi kwaɗayi, ta ƙunshi kwaɗayi. Litadammuni hali ma'anar ragaba, ta ƙunshi ma'anar kwaɗayi. Kana son abu kuma kai kwaɗayi zuwa gare shi, shi an ma'ana alwasila wadda ke da sinu. Amma shi ko alwasila mai sadu, saduwa zuwa ga abin, ko da kwaɗayinka ga abin ko babu kwaɗayinka. Ƙala ta'ala, sai Allah ya ce wabtagu ilaihi alwasilata, ku nemi wasila zuwa ga Allah. Kaga akwai kwaɗayi na abin nan da kaka so ka samu, wanda shi zai sa ka yi wani aiki wanda zai kusantar da kai ga wannan abin, ya sa ka same shi. Wa haqiqatul wasila, abin da a haƙiƙanin wasila ila Allah ta'ala zuwa ga Allah, mura'atun sabilihi bil amali wal ibadati. Wato haƙiƙanin wasila zuwa ga Allah. Me a haƙiƙanin wasila zuwa ga Allah? Wabtagu ilaihi wasila, ku nemi wasila zuwa ga Allah. Me an ma'ana wasila zuwa ga Allah? Mura'atu sabilihi, kiyaye hanyar Allah, kiyaye shari'a, ka za mu istiqama akan shari'a, bil amali wal ibada, ta aiki da ibada, ka yi aikin ƙwarai, ka bauta ma Allah, wa taharri makarimin shari'a, da kuma kirdado kwatantawa ga makarimul akhlaqi, makarimul shari'a, shari'a mai karimci, wato shari'ar musulunci, ƙoƙarin kiyayewa akan ta, ƙoƙarin kirdado akan ta, kullum ƙoƙarin ka kai daidai da ita. Wahiya kal qurba, kamar qurba take. Alwasila daidai take kamar qurba ne. Wal wasil, wanda aka ce ma wasilu, arragibu ila Allah ta'ala, wanda ke kwadai zuwa ga Allah, yana da buƙata ga Allah. Ala kulli zidinin ila Allah wasilu, duk mai addini mai neman buƙata ne wurin Allah. Wa kan naqala al-allamatu Ibn Jarir, allamatu Ibn Jarir ya ciranto hadal ma'ana wa ga ma'anar Ibn Jarir, an gane ko? Ibn Jarir Tabari aidan ya ciranto wannan wa'an shada alaihi qaula sha'iri, sai ya rera magana wani mawaƙi. Idza gafala alwashuna udna liwaslina wa adat tasafi bainana wal wasa'il. Yace idza gafala alwashuna, idan annamimai sun ka rabkanu, alwashi annamimi, alwishaya annamimanci, Idza gafala alwashuna, in annamimai masu annamimanci suka rabkana, uduna liwaslina, sai mu dawo ga wato kusantan mu, saduwar mu sai ta dawo. In dai annamimai masu haɗa wannan da haɗa wannan, in Allah ya sa sun rabkana daga aikinsu na annamimanci, to sai saduwar mu ta dawo, sai saduwar mu ta dawo. Kaga ba kusantar mu ba, saduwar mu sai ta dawo. Ita saduwa kenan tana kasancewa ba tare da buƙata ba, amma ita wasila tana kasancewa ne tare da kwaɗayin mai ita. Kwaɗayi, akwai wani aiki da za ka yi, amma ita wasila tana ita tahowa da kanta. Uduna li waslina wa adat tasafi, sai tsabtacewa abuta da saduwa sai ya dawo bainana tsakaninmu, wal wasa'ilu, da kuma sabubban neman kusanta duk sai su dawo. Mu dawo li waslina, ga wasl namu, kuma sannan wasa'ilu za su dawo, hanyoyin da ake bi wajen neman kusanta idan ainihin annamimai sun karabkana. Haza wa hunaka ma'anan akhar. Mala ce ba waɗannan ma'anonin ɗaya aga wasila ba, a'a, akwai wata ma'ana ta daban. Lil wasila huwa al manzila, ana cewa manzila inda al maliki, matsayin da aka gare ka wajen basarake, shi ma ana ce mai wasila. Kana da wani babban matsayi a wajen basarake, a wajen wani babban mutum, to wannan matsayin da aka gare ka ana ce mishi alwasila, manzila, almanzilatu inda almalik, shi ma ana ce mishi alwasila. Wa daraja, da daraja, wal qurba, da kusanta da aka gare ka ga wannan babban mutum. Kama warada fil hadisi, kama yadda ya zo cikin hadisi, tasmiyatu a'la manzilatin fil janna biha, ambaton mahi ɗaukakan matsayi a cikin aljanna, matsayin da yake kowane ɗaukaka cikin aljanna ya zo cikin hadisi ana ce mai wasila. Wa zalika huwa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, zancen manzon Allah da ya ce, idza sami'tumul mu'azzina faqulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya, thumma sallu alayya, fa inna man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara, thumma sallu lil wasilata fa innaha manzilatun fil jannati la tanbaghi illa li'abdin min ibadillahi, wa arju an akuna ana huwa. Faman sa'ala lil wasilata halal lahu ash-shafa'a. Kun ga kenan ana ce ma wasila wani babban matsayi cikin aljanna wanda wani babban mutum ɗaya ka samu ne, ko kuma an babban mutum ɗin nan shine annabi, shi da ke samun irin wannan matsayi. Cewa da annabi, idza sami'tumul mu'azzina, in kuka ji mai kiran sallah, in kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to fa qulu misla ma yaqulu, ku faɗi abin da ya faɗa. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kuma ku ce. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kuma ku ce haka nan. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, kuma ku ce haka nan, har zuwa ƙarshen kiran sallah. Duk yadda mai kiran sallah ya ce, ku ce haka nan. Kun ga wannan wani abu ne mai muhimmanci. Maimakon ana kiran sallah kana tafi raka, hankalinka ma bai juyo ga kiran sallah ba, kamar ba wata ibada ta musamman ba. To kamata duk lokacin da aka zo ana kiran sallah ka natsu, ka faɗi duk abin da mai kiran sallah ya faɗi, to ka faɗi haka nan. Duk yadda mai kiran sallah ce, to ka ce haka nan. To idan kun ka faɗi misalin abin da mai kiran sallah ya faɗa, mai kiran sallah ya ƙare kiran sallah shi, summa sallu alayya, sannan ku yi min salati. Mai kiran sallah yana ƙare kiran sallah sai ku yi salati ga annabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid.
Sannan ka nemi wasila, ka ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmud alladhi wa'adta. Wannan kana yi bayan ka ƙara salatin annabi. An gane ko? Yace idan kuka yi wannan, summa sallu alayhi, ku yi min salati bayan an gama kiran sallah. Fa inna man salla alayya salatan, wanda ya min salati ɗaya, salati guda in kai ma annabi, sallallahu alaihi biha ashara, Allah zai yi mai salati 10. Da wannan ne wai yana cikin dalilan 'yan bid'a cewa salatul fatihi ta yi alƙur'ani. Salatul fatihi har tana daidai da karanta alƙur'ani so 6,000. Wai me dalilin su? Wanda ya ma annabi salati guda, Allah zai mai salati 10. Wai ka san yawan lada salatin Allah? Qur'ani in ka karanta duk harafi lada 10, ka san yawan Qur'ani abin da ka samu in ka karanta Alƙur'ani duk harafi lada 10. To wasan lada salatin Allah, tunda in kai ma annabi salati, Allah zai ma salati. To wasan lada salatin Allah. Wai shi ashubhar da suka yi ɗauke hankalin mutane da ita, jahilai su ruɗar da jahilai cewa salatul fatihi ta yi alƙur'ani. Kaga wagga salatin da annabi ya ce ma haka, ai ba salatul fatihi ta ba wancan tasu ta yan bid'a ba, ai ba ita bace. Wai har yanzu shi dalilin su cewa salatul fatihi ta yi alƙur'ani. Har da wani tsohon banza zo gaba da wani misali na banza, misalin iska na hauka. Ya ce to misali ruwa ne ga su cike da diram, sai ga kwalbar turare guda. Ai wannan kwalbar turaren tana iya sayan diram ɗin nan cike da diram, tana iya sayan ne so 10 darajar da aka gare ta. To aina abin da aka nuhi, darajar da aga salatul fatihi ta fi darajar da aga alkur'ani, kamar yadda kwalbar turare ta fi diram ɗin ruwa. Ya mance takwalin da rashin basirar shi. Yanzu in kana da kwalbar turare, kana yin alwala da kwalbar turare ka yi sallah. Kana in ka ji kisa kana shan kwalbar turare. To wani muhimmanci ne aga turare wanda har yake ainihin ruwa, wanda waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin, duk abin da ke rayuwa da ruwa yake rayuwa. Komi na wanda an rayu da ruwa yake rayuwa. To kaga sai ya zo ga misalin banza, ya ba da misalin banza wanda kowa ya san wanga misali ne na iska, bai shiga ba. Cin mutuncin Qur'ani, Qur'anin ga wanda Allah ya ce qul la in ijtama'atil jinnu wal insu ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira. Allah ce ka ce da duk aljannu da mutane na duniya baki ɗaya za su haɗu tun farko har ƙarshe, ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'ani, don su zo da misalin wannan alqur'ani, wala la ya'tuna bi mithlihi, ba su iya kawo misalin alqur'ani, walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira, ko sashen su za su taimaka ma sashi, wai dai su kawo misalin qur'ani ba su iya. To kaga wanga misali nashi da ya ba da, Allah ya ta misalin, kowa bai iyawa. Qur'ani gagarau ne, ya fi ƙarfin kowa. Ai sai da Allah ya yi ma mushrikan larabawa masu fasaha ta haddi, ya ƙalubalance su su zo da sura 10 misalin alƙur'ani, sun kasa. To su zo ko da sura guda kuma sun kasa. Fatu bi suratin min misli wa da'u shuhada'akum in kuntum sadiqina. Ku zo da sura guda ba mai aya 3, aƙallan sura mai aya 3, irin suratul kautsar, suratul nasr, suratul asr, su ne mahi ƙarancin surori masu aya 3. To ko misalin su a zo da shi, kaga ba su iyawa.
Ƙur'ani ya yi ƙarfin kowa, tunda dai ya yi ƙarfin Larabawa masu fasaha waɗanda ka ganin cewa wato suna iya ƙirƙiro shi sun ka kasa, an ka ƙalubalance sun ka kasa, ko da aya guda sun kasa kawowa misalin Alƙur'ani. Ashe kai da kake cewa ga wani abu wanda ya kai ga Ƙur'ani har ya shi, kaga ka makara. Kai da ba ma balarabin ba, Larabawan waɗanda su a asalin larabcin to sun kasa, balle kai. Sannan misalin yadda za ku gane misalin banza ne, ba shi na nuhin tun da an ambaci Allah zai yi ma wanda ya yi salatin annabi, a ɗauka salatul fatih ɗin salatin annabi ta bisa kaddara, balle ma ba salatin annabi ba ce ba, to a ɗauka salatin annabi ce. Kana ganin wanda ya yi ma annabi salati Allah zai yi mai salati 10. Salatin Allah ko ba a kaddara ladarta a ce kaza, amma karatun alƙur'anin ka kowane harafi lada 10. To wai wanda ya karanta alƙur'ani Allah bai mai salati? Allah na salati ga wanda ya karanta alƙur'ani, ko sai dai wanda ya karanta salatul fatiha Allah kai masa salati? Allah ya ce wa bashir sabirina allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Ashe kaga kenan wanda ya karanta alqur'ani Allah na mai salati. In dai har wanda ya karanta salati ba ma salatin ƙwarai ba, ko salatin ta ƙwarai ka karanta Allah ne ma salati ko, to wanda ya karanta alqur'ani salatocin da za a yi mai ko adadi ba su da. Wa bashir sabirin, Allah ce kai bishara ga masu haƙuri, allazina idza asabatuhum musiba, waɗanda idan wata musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan qur'ani na ko ba qur'ani ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un qur'ani ne. Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim, waɗannan suna da salatoci daga ubangijinsu, ba ma salati guda ba. Salatocin daga Allah ko adadi babu. In dai har wanda ya salati guda ga annabi salati 10 Allah ga mai, to qur'ani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, salatocin da Allah zai yi maka ko adadi ba su da. Kuma ba nan ɗaya Allah ya tsaya ba, wa rahma, sannan ga rahama, rahama, sannan kuma ga shari'a, wa ulaika humul muhtadun, kuma su ashirye. Ashe kaga wancan misali misali ne na banza wanda suke badawa cewa su yi dalili da wannan akan cewa wato salatul fatihi ta fi alqur'ani, hatta lullunka alqur'ani lunki lunki. To sai ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi misalin abin da mai kiran sallah ya faɗi harfan bi harfin, duk yadda mai kiran sallah ya ce ku ce haka nan. Sai dai riwaya cewa kana iya cewa la haula wala quwwata illa billah wajen hayya ala salati da hayya ala fala, ko ka faɗe su da lafazin su harfan bi harfin. In an gama kiran sallah ku yi ma annabi salati, summa sallu alayya, ku yi min salati. Fa inna man salla alayhi salatan, wanda ya min salati guda, sallallahu alaihi biha ashara, da wannan salatin da ya min guda Allah zai mai salati 10. Summa sallallahu liyal wasila, sannan ku roƙan min Allah ya bani wasila. Wasila fa innaha manzilatun fil janna, wata irin matsayi ce a cikin aljanna ita wasila ɗin nan, wadda la tambagi ba ta dacewa da kowa illa li abdin min ibadillah, sai ga wani bawan Allah zaɓaɓɓe cikin bayan Allah. Wa arju an akuna ana huwa, ina fatar in zama ni ne shi. Kaga ashe mahi ɗaukakan matsayi a wurin Allah ubudiyya, ubudiyya, ka zama bawan Allah. Duk wurin da aka yabo, In Allah zai yi abi annabi cewa mai yake Abdullahi, lamma qama Abdullahi, ga sunan duk inda Allah zai yabi annabi Abdu yake ce mishi. To wannan matsayin ba ta kasancewa ga kowa sai ga wani irin bawa daga cikin bayin Allah wanda ina fatar in kasance ni ne. Kaga wasila kenan, manzilatun fil janna kenan, wani matsayi cikin aljanna shi aka ce ma wasila kenan. Kaga wannan duk yana cikin ma'anonin wasila a alqur'anin ci ya zo. Faman sa'ala lil wasila, wanda ya roƙa min wasila ko kun can ce annabi ya ce wanda ya min salati guda Allah zai mai goma ko. To wasila din in mutum ya roƙa ma annabi ita, halallahu shafa'atu, ceto ta wajaba akan shi, zai samu ceton Allah, ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai same ta. Wa wadihun anna hadain al-ma'anayaini al-ukhrayaini al-akhiraini, waɗanga ma'anonin guda biyu na ƙarshe cewa suna kasancewa manziltun fil janna, an gane ko? To waɗanga ko kuma wato shine buƙata, wato mura'atu sabilihi bil amali wal ibadati wa taharri makarim shari'a, aka ce shine alwasila. Ko cewa alwasila manzilatun fil jannati, wata matsayi ce cikin aljanna wadda take mahi ɗaukaka. To waɗanga ma'anonin guda biyu lil wasilati ga wasila, wasiqas silati bi ma'anaha al-asli, tana da cikakken wato alaƙa da ma'anarta ta asali, ma'anar wasila ɗin ta asali. La walakin nahuma gairu muradaini fi bahthina hadha. To amma a nan a wannan bahasin namu ba su ne manufa ba, ba su za mu yi bahasi akan su ba. Wannan muna magana ne akan tawassul, wanda shine za mu yi magana akan shi, ba waccan ma'anar ba ta cewa wato zama akan shari'a kawai wasila ne. An gane ko? Mura'atu sabilihi bil amali wal ibadati wa taharri makarim shari'a ba shine manufan ta mu ba a nan. Ko a'a cewa manzilatun fil janna, samun wani matsayi ne a cikin aljanna, wato koko manzilatun indal maliki da sauransu dai, manzilatun fil janna cewa matsayi cikin aljanna. To duk ba su ne manufar ba ga karatunmu na wanga da muke yi, ba shine manufa ba. Wa wadihun anna hadain al ma'anayayn al akhirain, wadihi ne cewa waɗanga ma'anonin guda biyu na ƙarshe lil wasilati, waɗanda suka zo ga wasila, wasiqas silati bi ma'anaha, tana da ainihin cikakken wasila, wato saduwa ga ma'anarta ta asali. Amma walakin nahuma, sai dai tabbas su waɗanga ma'anonin guda biyu gairu muradaini, ba su ne manufa ba fi bahasina haza, ga wannan bahasin namu. Kun gane ko? Ba su ne manufa ba. Ma'anar wasilati fil Qur'an, ina ganin mu tsaya nan ko? Dan ya ce dama yana magana akan lugar larabcin alwasila da kuma ma'anarsu cikin alqur'ani. Da kun ji ma'anarsu a larabce, shine muka yi luga a lugance. To sai ma'anar wasila a cikin alqur'ani mai girma, ita za mu karanta insha Allah. Bari mu tsaya nan. Amin.